Salima, babi na 44. Bismillahirrahmanirrahim. Gaishe da Hajiya Fatima ya yi kafin ya je wajen Salima ya gaishe ta da kuma yi mata ya hanya, har da abokan nata. Dukansu tsayawa suka yi suna kallonsa da mamaki kamar yadda na yi a baya. Wata ce daga cikin matan ta fito da cakulet ta bashi. Bai miƙa hannu ba, sai jijjiga kai da ya yi. Ummata ta hana ni shan cakulet. Da tana siya min, amma da ya saka ni ciwon ciki shikenan sai ta daina bani. Saboda da muka je wajen likita, cewa yayi ta daina bani cakulet, kuma ta ce ko an bani kar na sha. Wace ce ummar taka, wacce ban san ta ba? Anty Samima nake ce mata, amma yanzu na koma ce mata Umma. Wani ashar Salima ta buga tare da miƙewa tsaye ta kamo Faruk a hannunta. Don ubanka, ita ta haifa min kai? Ta yi zafin naƙudar ka da zaka ce mata wata Umma, ina raye da raina? Iye, wato ta lahanta ni ta tura ni neman magani, kai kuma ta mallake ka ko? Saboda ta ga ba za ta haifi nata ba. Hajiya Fatima ce ta yi saurin fincike yaron a hannunta har ya fara kuka. Sannan ta fara yi mata faɗa. Sai dai babu alamar faɗan yana shiga kunnenta. Share masa hawayen take tare da tambayarsa me ya faru. Cikin kuka ya fara cewa, Ammi, ba ita ta ce na dinga ce mata Umma ba, ni ne na faɗa mata. Saboda lokacin da Nani take bar ni ni kaɗai na kwana a ɗaki da daddare, sai da safe ta dawo, ita ce ta maida ni ɗakinta take kwana da ni. Kuma kullum take shirya ni zuwa makaranta da wuri. Idan na dawo ta bani abinci, sannan ta kori mai yi min lesson. Saboda baya min karatu, ta ɗauko min wani. Idan bani da lafiya ta kai ni asibiti. Har kuɗin makaranta da aka ce na kai, ina gani da kuɗinta ta bayar na albashinta. Don a gabana ta yi waya ta ce su biya ta kuɗin za ta yi wani abu da shi. Da muka je makarantar, ta biya min, sannan ta tari mai mashin ta dawo gida. Koyaushe ita take kula da ni, tunda kuka tafi. Da Nani ta dawo ma, korarta ta yi da daddare. Ban yi bacci ba ina ji tana ce mata, wai ta sallame ta, ba za ta bari ta ɓata tarbiyyata ba, ta tafi can wajen sojojin da take zuwa wajensu. Kuma Ammi, ya isa haka Faruk, duk mun ji mai kace. Sannan na san da gaske kake yi. Shin kana son ci gaba da zama a wajenta? Eh Ammi, zan zauna a wajenta. Momi kuma ta riƙe Zuhura. To shi kenan, a wajenta za ka ci gaba da zama idan har abbanka ya yarda. Juyowa ya yi ya kalle ni, na ɗaga masa kai da sauri. Har Salima za ta yi magana, Hajiya Fatima ta jefa mata wata harara. Da sauri ta yi shiru. Da muka tashi dawowa har da Hajiya Fatima muka dawo, wanda Alhaji Musa ya tursasa mata akan sai ta je ta yi wa Samima gargaɗi. Bayan mun shigo hanyar gidan, muna zuwa saitin gidan nawa, gurnanin wasu abubuwa suka doki dodon kunnenmu. Kallon Salima na yi, wanda ita ma ni take kallo lokacin da wasu halittu masu kaman zakuna suka bayyana a gabanmu. Faruk ne da yake gidan baya, ya buɗe ya fita da sauri. Lokacin da muka tsaya a gabansa a bakin ƙofar gidan. Ni ma fita na yi da sauri, domin taro shi kafin su yi masa illa. Sai dai ban ƙarasa fita ba da ƙafata ba, na ga ya tsugunna a gabansu su kuma suna shinshina shi. Ina ƙarasawa kusa da su, ɗaya ya biyo shi a bayansa, ɗayan kuma yana min gurnani na alamar kar na ƙaraso. Dariya Faruk ya tuntsire da shi kafin ya ce, Daddy, bari na je gida na danna muku alamar ba da damar shigowa. Daga haka ya shige gidan da gudu. Muna nan tsaye sai da wata koriyar danja ta haska ƙofar gidan, kafin kowannensu ya yi nasa wajen. Jikinsu har wani juyawa yake saboda tsabar murɗewa. Ga kuma rigar bullet da aka saka musu. Tunda nake ban taɓa kallon karen farauta haka ba.
Ƙarasawa muka yi cikin gidan, babu wanda ya ce wani abu har muka isa falon. Salima muka samu Faruk ya ɗora kansa a kan cinyarta, sai surutu yake yi, ita kuwa ko magana ba ta yi ba. Ɗaga kanta ta yi ta gaishe da Hajiya Fatima, wacce muka shigo tare da ita. Daga ni har Salima kuwa, ko kallon inda muke ba ta yi ba. Hajiya Fatima ce ta fara magana cikin dattako kamar yadda ta saba. Da farko, ina ba ku haƙuri duka. Sannan zaman tare dole sai da haƙuri, musamman kai Samir wanda suke a ƙarƙashinka. Duk da ban san mai ya haɗa ku ba a baya. Amma ke Samima, ga Salima nan ta dawo ɗakinta bayan lokaci da bata nan, sai ku yi haƙuri a ci gaba daga inda aka tsaya. Idan wani abin ne, ku sanar da mijinku, ba ku ɗau hukunci a hannu ba. Salima ce ta yi saurin cewa, kuma a ja mata kunne, kar ta ƙara gigin aikata min wani abun, don hukuncin da zai biyo baya ba zai mata daɗi ba. Sannan kuma ta bani haƙuri akan abin da ta yi min kafin zance ya wuce. Ke wacce kika aikata wa kin bata haƙurin ne har ta mutu? Hajiya Fatima ce ta ce, wace ce ta mutu kuma? Ita ta sani ai, ki tambaye ta ki ji. Kallonta ne ya koma kan Salima, wanda cikin borin kunya ta ce, dan na yi wa karya hukunci menene da har zaki haɗa ni da ita a daraja? Shiru kowa ya yi, nan na zayyane wa Hajiya Fatima abin da Salima ta yi. Amma ban san karyar ta mutu ba, sai da ta faɗa yanzu. Ran Hajiya Fatima in yayi dubu ya ɓaci. Bata san lokacin da ta zabga wa Salima mari ba. Yanzu duk wahalar da kika saka mutane, ashe ke ce ummul aba'isin faruwar komai? Wai kishi hauka ne har da zaki kama dabba da ba abin da ta yi miki ki yi mata duka da tsohon ciki har ta mutu? Ita da wasu daga cikin 'yan cikinta? Wannan wani irin zalunci ne haka? Ni dai ban san halin wa kika ɗauko ba, don duk dangina babu wanda yake da wannan halin. Kuka Salima ta rushe da shi kafin ta yi hanyar ɗakinta tana cewa, wallahi sai na faɗa wa Momi Maryam duk abin da ake min. Na san ai za ta bi bayana idan ta ji abin da aka yi min. Babu wanda ya kula ta bare ya sake bi ta kanta. Ita ma Hajiya Fatima tashi ta yi domin tafiya. A nan take faɗa wa Samima ta ba ta Faruk halak malak idan tana da buƙatar riƙe shi. Godiya kawai ta yi, kafin ta yi murmushin da bai kai ciki ba. Da safe, da wuri na tashi, domin akwai mitin da Major Nazir ya buƙaci a yi. Na shiga kicin ɗin da niyyar in ɗan haɗa wani abu na ci. Na ga Samima ta juya baya, tana wani abun. Mantawa da abin da ya kawo ni na yi, na tsaya ina kallon bayanta, yanda yake murzawa da kuma juyi. Lallai Allah ya yi halitta a nan, shi ne abin da na faɗa. Ɗan kunkuminta ma kaɗai abin kallo ne, bare kuma duk jikinta. Ganin kallon ba zai kai ni ba ne ya sa na ƙarasa tare da saƙala hannuna a kunkuminta. Saurin juyowa ta yi muka haɗa ido, har numfashinmu yana haɗuwa da na juna. Juyawa ta yi ta ci gaba da abin da take. Amma ta saka ɗayan hannunta ta tura hannuna daga kan kunkuminta, ba tare da ta ce komai ba. Ni ma ban yi ƙoƙarin mai da hannun ba, sai cewa da na yi, ina kwana Maman Faruk? Idan abin karyawa ake haɗa masa, a ɗan yi da ni please, ina buƙata. Bata ce min komai ba, sai dai daga yanda take kallo na, yanayi ya nuna cewar ranta bai ɓace ba ko kaɗan. Daga haka na juya na koma ɗakina domin na shirya. Lokacin da na fito, shi ma Faruk ya fito da jakarsa a bayansa shi da Samima. Da alama ita ta shirya shi. Abincin ta zuba masa, ni ma ta zuba min kafin ta ajiye masa wanda zai tafi da shi makaranta. Wucewa ta yi ɗakinta kamar mai saurin yin wani abu. Ni dai da na ga cikina ya ɗauka, fita na yi zuwa wajen motata domin zuwa hedikwata. Kowa ya hallara, ana zaune, amma wasu har sannan ba su zo ba.
Mutsitstsike idanuwana na yi domin ganin wacce ta shigo cikin hall ɗin, kuma ana faɗin wai mai kula da tsaron duk camp ɗin ce da kuma kula da harkar horo. Baki na saki ina kallonta, musamman yadda ta sha kaya ga kuma ta haɗa fuska kamar wacce take fagen daga. Ni ma ɗauke kaina na yi daga kanta, ganin ko inda nake bata kalla ba. Shugaba ne ya shigo tare da masu tsaronsa. Aka fara meeting. Shi ma daga gani kallon mamaki yake yi wa Samima kamar yadda na yi mata. Mejo Nazir ne ya tashi ya fara zayyana irin gwagwarmayar da Samima ta yi a cikin barrack ɗin, da kuma irin nasarorin da ta kawo, har ma da ɗaliban da ta yaye, da kuma jajircewarta a wajen aiki. Duk wannan bai ba su mamaki ba, sai da suka ji cewa ni ce Rauda Abdulsalam wanda suke jin labarinta. Da haka aka gama meeting ɗin, kowa ya koma bakin aikinsa. Ni ma ofis ɗina na shige daga nan. Da yake nawa a wani ɓangare yake daban, ba a ainihin cikin barrack ba. Sai da na yi tafiya zuwa cikin gari tukunna. Ba ni na dawo gidan ba sai wajen magariba. Hakan ba don na gama aikin ba, sai don kawai na haƙura sai gobe na ci gaba. Tun daga shigowa nake jin ƙamshin abinci a kicin. Ko ban tambaya ba, ba tantama na san ba Salima ba ce a ciki. Ai kuwa hasashe na ya zama gaskiya, domin Samima ce daga ita sai ƙaramin wando na mata iya gwiwa. Sauran jikin nata duk a waje yake. Wayyo, matar nan za ta kashe ni. Na ji tsuki a bayana. Ina juyawa na ga Salima ta cika ta yi fam. Muna haɗa ido da ita ta juya ta bar wajen tana cewa, "Aikin karuwanci kawai." Ɗaki na shiga na canza kaya kafin na fito zuwa masallaci. Lokacin da na dawo gidan tsit da shi, kaman ba mutane, kowa yana ɗakinsa. Leƙa ɗakin Samima na yi. Faruk yana zaune a tsakar ɗaki yana assignment, ita kuma tana naɗe masa kayansa na makaranta. Zama na yi a gaban gadon ina kallon yadda yake yi. Lallaɓa shi na yi ya fita falo domin ya ci gaba da yin assignment ɗin. Tashi na yi, na nufi inda Samima take tsaye. Hannuna na saƙala a kunkuminta na jawo ta zuwa jikina. Shiru muka yi, daga ni har ita, ba wanda ya ce komai. Wani irin yanayi na fara ji na a ciki, sanadiyyar yanda ɗumin jikinta yake shiga cikin jikina. Bakina na kai wajen kunnenta, cikin muryar da ni kaina ban san ina da ita ba. Na fara yi mata magana. "Menene ya faru lokacin da bana nan? Ya aka yi kika hau matsayi kuma baki taɓa faɗa min na baki umarnin yin hakan ba? Amma kin san ke mallakina ce ko? Sannan ya aka yi kika zama Rauda Abdulsalam? Please ki faɗa min. Duk da na san kina da taurin kai, amma bana son ki yi min gardama, kin ji?" Shiru na yi daga hakan ina hura iska cikin kunnenta a hankali, yayin da hannuna kuma yake yawo a cikinta da kuma kan kunkuminta. "Ba ka buƙatar sanin amsar hakan. Idan ma kana buƙatar sani, to ka je ka tambaya mana. Amma ba ni za ka tsare domin samun amsarka ba." Juyo da fuskata na yi zuwa kan tata fuskar. Ina fesa mata kallon da yake ɗauke da ma'anoni da yawa. Mun daɗe muna kallon juna kafin ta ɗauke idonta daga kaina. Ban so hakan ba, saboda haɗa ido kaɗai da muka yi ba ƙaramin kawo wani shauƙi cikin zuciyata ya yi ba. Ƙara ɗago da fuskarta na yi na sake haɗa kallon da muka fara a baya. Ɗan murmushi na yi na gefen baki kafin na sake cewa, "Please ƙanwata, ki daina amsa magana a haka idan na tambaye ki. Bana jin daɗin hakan. Idan ina yi miki wani abu wanda ba kya so ki faɗa min. Na yi alƙawarin dainawa insha Allah. Amma kallon ki kina abu cikin kaɗaici kamar ba kya da kowa, hakan yana damuna.
Tura hannuna ta yi cikin zafin rai, wanda ba haka take ba lokacin da na fara maganar. Da alama na taɓo mata wani tabo a cikin ranta wanda yake mata ƙaiƙayi. Yin gaba ta yi kaɗan, yanda bana ganin fuskar ta kafin ta ce, "Sai a yanzu da na girma tukunna, kaɗaici na yake damun ka? Lokacin da nake tsaka da buƙatar lokacinka, ka tsallake ka bar ni a garin da babu wanda yake buƙatar ya ganni na kwana na tashi a raye. Baka ji zafin hakan ba sai yanzu?" To masu sauraro.